Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Akhdari. A satin da ya gabata mun karanto mustahabban wanka, sannan yau insha Allahu za mu tashi akan abubuwan da baya halatta ga wanda yake janaba ya aikata su. Za mu karanto muku fahimtar mai littafin Akhdari akan wannan mas'alan, sannan mu biyo da fahimtar sauran malamai akan wannan mas'alar. Malam ya ci gaba da cewa, faslun, fasali, la yahillu lijunubi dukhulul masjidi, baya halatta ga mai janaba ya shiga masallaci, wala qira'atul qur'ani, ko karatun alqur'ani, illa al-ayata, sai dai ko aya ɗaya, wa nahwiha, da makamantansu, lita'awuzi wa nahwihi, domin neman tsari da makamantansu. Wala yajuzu liman la yaqdiru alal ma'il baridi an ya'tiya zawjatahu. Baya halatta ga wanda ba zai iya amfani da ruwan sanyi ba ya je wa matarsa don yin jima'i. Hatta yu'idda al'alata illa an yahtalima fala shay'a alaihi. Har sai ya tanadi abin dafa ruwa, sai dai in mafarki ya yi to babu komai na laifi a gare shi. Ƙarshen wannan babi kenan na janaba. Amma akwai malaman da suka saɓa da fahimtar mai littafin Akhdari, wa'inda suka yi bayani akan kusantar iyali a lokacin sanyi ko kuma idan ba ruwan zafi. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya kusanci iyalinsa a lokacin sanyi kuma babu ruwan zafi. Sai wasu sahabbai suka ce wanka ya wajaba a kan shi ko da da ruwan sanyi ne. Shi kuma sai ya yi wanka da ruwan sanyin sai ya mutu. Da labari ya kai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa'inda suka sa shi yin wanka da ruwan sanyin nan su suka kashe shi. Da taimama ya yi da ya wadatar. Idan ya samu ruwan zafi daga baya sai ya yi wanka. A haɗuwa na gaba insha Allah za mu kawo muku fasalin taimama. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.